Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, ina kowa barka da wannan lokaci. Sunana Aminu J Tamboy. Jama'a, a karo na biyu kenan da na fito zan yi magana dangane da wannan issue na abubuwa da yake ta faruwa dangane da wata waƙa da ta billo na cin mutuncin shugaban ƙasar Nijar, wanda kuma na fito na amsa wa duniya cewa ni ne wannan waƙa. To alhamdulillahi dai waƙa ta fito kamar yadda aka ji ta, bata wa kowa daɗi ba, wanda ni da na yadda ma kuma na tabbatar wa duniya cewa ni ne waƙar. A duk lokacin da na zo wucewa na yi crossing da waƙar, bani jin daɗin abin da nake ji na aikata. To jama'a, kamar yadda kuka sani, na fito na ce ni Aminu J Town ni ne wannan waƙar. To amma a magana ta again na yi kuskure a baya, kamar yadda aka ce na ce shekara 6. So shekara 6 kuma lokacin shugaban ƙasar Nijar bai hau ba. Quite alright. Zai iya zama na yi kuskure saboda ban faɗi date ɗin daidai ba, amma ni na san ba abin da aka yi shekara 1 ko 2 ba ne. Lokacin shugaban ƙasa Bazoum yana neman mulki ne a Nijar, kuma lokacin da aka yi waƙan nan kamar farko farkon lokacin da aka gabatar da shi a zai nemi shugaban ƙasa ne a Nijar, aka fara kace na ce, har yaran mu 'yan Najeriya suka yi waƙa suka kai. Wata mata ce kuma tana cikin campaign team ɗin Bazoum ta sa suka yi wannan waƙa suka kai akan za ta haɗa su da Bazoum, bata haɗa su ba. Aka ɗan yi wani saɓani na ɗan mu'amala, ba ta yi daɗi ba, aka rabu da faɗa. Suka dawo suka ce min, "Amin, da Allah kama ka yi waƙa kala kaza ta rashin mutunci," saboda lokacin duk duniya sun san irin waƙar da nake kenan. Amma ba zan musu waƙar dan su saki waƙar ba ne, a'a, suna so in saka sunan matar in ce ita ta ɗau nauyi su yi waƙar, saboda in ta ji an sa sunanta ba za ta yadda a saki waƙar ba, za ta biya su hakkin su. Ni kuma na yi kuskure na aikata wannan, na yi waƙa na ba su, suka tura ma wannan matar. Matar kuma ta ji waƙa, ta biya su bata biya su ba ban sani ba, saboda su ma ba biya na suka yi ba. Bai wuce kamar sati 2 ba da yin waƙa, Hamisu Breaker shi ya kira ni, "J-Town, an turo min waƙa daga Nijar, ga abin da ka yi, me yasa ka yi haka?" Na ce mai, "Hamisu, kaji kaji, wallahi ban zata za su sa a saki waƙar ba ma, amma na yi kuskure kaza kaza." Ya dan mun maganganu dai da rashin nuna, ya nuna mu rashin jin daɗi. Muka gama magana a haka. Alhamdulillah, duk wanda yake bibiya na a shekarun baya ya san ni nake irin wannan waƙoƙi na rashin tarbiyya. Kuma na gode wa Allah da ya bani iko tun a baya na fito na yi bidiyo na ce na daina waƙa kowace iri, kuma duk wanda ya sake hawa waƙa ta ban yafe ba. Ni na yi wannan bidiyo kuma jama'a duk kun sani. Na ce duk wanda ya sake hawa waƙa ta ma a TikTok ni ban yafe mai ba, saboda ina so duk wani abu da na yi waƙa ko mai kyau ko mara kyau ya zama ta ɓace, an neme ta an rasa. So alhamdulillah, na gode Allah da ya bani iko ne wannan abun, saboda wannan abun shi ya zama wani makamin da ya dan kare ni yanzu. Wasu suka fahimci haka, wanda suka san an yi haka kuma suka mun uzuri. Sannan abin da nake so ku gane shine ko Allah subhanahu wataala baya kama mutum da laifin da ya kafin ya shigo addinin musulunci. Na yi kuskure na ansa, kuma na yi kuskure a lokacin da nake kan tafiyar kuskure. Sannan wannan shine kashi na biyu, karo na biyu da na fito ina roƙon al'ummar Nijar, maza da mata, yara da manya, shugaban ƙasa, sarakuna da duk wani mutumin da yake ƙasar Nijar, saboda wannan waƙa na tabbatar ni Aminu J Town ni na yi, kuma na yi ta ne a shekarun baya kafin in daina waƙa, kuma an fito da ita yanzu ne don a ci mutunci na ko don a tozarta ni ko don a siya min baƙin jini da sauransu. So ina ba kowa haƙuri a karo na biyu. Ni Aminu J Town ni ne waƙan nan, amma ina roƙon afuwa ga duk al'ummar ƙasar Nijar, a yi haƙuri, a yi haƙuri kuma a yafe min dan Allah dan Annabi. Ni ne wannan waƙar kuma na fito ina roƙon afuwa a karo na biyu, a yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Ko Allah subhanahu wata'ala yana yafe wa bawansa laifi in har ya tabbatar yayi kuma ya roƙi afuwarsa. Ina roƙon al'ummar Nijar da ma al'ummar Najeriya da duk wanda ya ji wannan waƙa kuma bai ji daɗin ta ba, dama ba waƙar da zaka ji ka ji daɗi ba ne. A yi haƙuri a yafe min. Amma abubuwan da ya faru ban ji daɗi ba, saboda ina da bidiyo na mutanen da suka kafa hotona da masu magana masu daɗi da mara daɗi sama da guda 200 a wayana. So alhamdulillah, na gode wa Allah da shaidar da na samu a wajen wayansu mutane, musamman malamai da kuma mutane masu hankali. So ina matuƙar godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Amma jama'a, ina so ku gane wani abu. Abin da ya bani mamaki shine idan na duba irin, ba wai abu ne ya tashi dole zan yi magana. Idan na duba irin ƙoƙari da kuma hidiman da muke ko don mu ga mun kare addinin mu ko kuma don mu ga mun taimaki al'umman mu da nake yi a TikTok, ba dare ba rana, duk girman ƙauye, musamman su Zamfara da ake faɗa, ana iya ce mana ga mutum ba lafiya, duk wahalar ƙauye ni ina iya tashi duk dare in je saboda in taimaki wani bawan Allah. Ba don komai ba ne, saboda kurakuran da na yi a baya ne. Na san na yi mistake a baya. Na rantse da Allah jama'a, ba a alfahari da iskanci, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, a TikTok ban ga mutumin da yayi Irin haukar da na yi a baya ba, saboda ni na san bana ji. Ina la'akari da girman rashin jin da na yi ne yasa nake ƙoƙari a duk abin da zan yi in dinga neman kusanci da Ubangiji, saboda girman laifin da na yi ina neman Allah ya yafe min. Amma wallahi na muku wannan, ba a fariya da iskanci. Na rantse da Allah, kafircin da na yi a baya a TikTok, har yau ban ga yaron da zai iya abin da na yi ba, saboda ni na san na yi rashin ji. Amma ba a alfahari da abin banza, kuskure ne. Kuma yanzu ne na fara ganin illan abin da na yi tun ba a je ko ina ba. Jama'a, a cikin waƙoƙi da na yi na kuskure a baya, wannan ba komai ba ce. Na san za a ci gaba da fitowa da su, za ku ji wacce tafi wannan, saboda na san na yi abubuwan da sun saba wa shari'a, kuskure ne. Amma ni na fito tun kafin in mutu in koma ga Allah, na roƙi Allah ya fiya, kuma na ce wa jama'a na daina waƙa, duk wanda na mai abu a baya ya yi haƙuri. Jama'a, ina roƙon ku dan Allah ku yi haƙuri. Bai kamata duk wasu aikin alkhairin da muka yi don mun yi laifi guda ɗaya yau ya zama kun rufe ido kun daina ganin duk wani alkhairin mu ba. So ina ba kowa haƙuri saboda Allah, kowa ya haƙuri dan Annabi. Wassalamu alaikum.